Alamin. Shugabanni, iyaye, malamai, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Imam Mustapha ya faɗa, dukkan abin da za a yi na maulidi an riga an yi. Amma ni ba zan yi irin nashi ba. Bayan ya ce dukkan abin da za a yi an yi, kuma sai ya yi abin da ba a yi ba. Ni ba abin da zan yi wanda ba a yi ba. Gaskiya dukkan abin da ya kamata an samu, Allah Ubangiji ya karɓa ya ba mu ikon aiki. Kamar yadda muke faɗi kullum, ko da dai wasu suna da irin fahimtansu daban, to amma mu fahimtar mu shine abin da ake buƙata daga al'umma shine aiki da ya dace da zamanin da muke ciki da ikhlasi. Aiki, aiki. A al'ummar musulmi, wato wa'azi da karantarwa karatun maulidi ɗaya daga ciki da sauran duka nau'o'in karantarwa. Idan da muna abin da ya wajaba, to ya kamata mu koma mai bitan manhajinmu na wa'azi da karantarwa. Ya kamata mu koma mai bitan karatun da muke yi da yadda muke karantar da al'umma. Kamar yadda muka sani, masu hikima suna cewa tekun jawabi, tekun jawabi baya canza abin da ɗugon hali ko aiki ke canzawa. Tekun jawabi baya canza abin da ɗugon ɗabi'a ko hali ko aiki yake canzawa. In za ka shekara 1000 kana cewa mutum bari, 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 ba dole ya bar abin da yake ganin kai kana aikatawa ba. Ƙila ma abin da za ka koya masa shine ashe faɗi daban, aiki daban. Ashe ba laifi in ce ma mutane su bari, amma ni in aikata. Saboda haka abin da kake koya masa shine shi ma in ya taso ya zama malami mai faɗin abin da baya aikatawa. Saboda haka yan uwa, har ga Allah, karatu kam ana karatu, al'umma tana da ilimi, amma muna buƙatar mu fito da sababbin manhajoja, sababbin hanyoyi na aikata abin da muke faɗa, na aikata karatun da muke yi wa mutane. Daga ciki, Allah ya saka wa ‘yan uwa da alkhairi wannan hidima da aka yi a yau ɗin nan. Ko da yake kamar yadda na ce, hidimar da aka yi a yau za ta faɗa cikin tekun dubban hidimai hidindimu irinta da aka saba yi idan ba a kammala ta ba. Wato wannan shine irin matsalar da al'ummar mu take buƙatar ta fahimta. Shi aiki, kamar yadda masu hikima suke cewa, idan kai ƙwanƙwasa ƙofa ko ka zo wa matsala sau 10, approach iri ɗaya, watan yanayi iri ɗaya, kuma baka ga ka magance matsalar ba, idan ka zo na 11 da irin wannan approach ɗin, to alaman matsalar na tare da kai ne kai kanka. Ya kamata ka bita, ka gane ina matsala take, ka gyara matsalar a inda take. Al'umma, ‘yan uwa, al'umman musulmi, muna cikin haɗari. Wannan aljanibul iktisadi ne, ina ganin abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske, ko wanda ba zan ce baya da muhimmanci ba, amma akwai abubuwan da suka fi shi muhimmanci. Al'umman musulmi, muna buƙatar bitan manhajan mu gaba ɗayansa. Menene manhaja? Na san kowa ya san manhaja. Ba karatun ba, yaya ake karatu? Ina da yaƙini, ina da yaƙini, mafi yawan masu karantar da Alƙur'ani ba su fahimci Alƙur'ani ba. Wato masu karantar da fassara ba su fahimci Alƙur'ani ba. Suna fassara ayoyin Alƙur'ani aya-aya, ba su taɓa ɗaukar lokaci Su ce bari, kamar abin da ake ce ma a tafsirul mawdu'i ko, to ba a tafsirul mawdu'i din ba. Bari in Allah ya ce mu'mini a Alƙur'ani, to bari mu bi Alƙur'ani a natse, mu ga wai wane ne mu'minin nan a wajen Allah. Idan Allah ya ce mai gaskiya a Alƙur'ani, bari mu bi Alƙur'ani a natse, mu ga wai wane ne, menene tarifin mai gaskiya a wajen Allah. Idan Allah ya faɗa mana sifa ko ya mana umarni da aiki, mu koma Alƙur'ani mu haɗo dukkan ayoyi da suka ambaci wannan sifar, mu haɗo ayoyin da suka yi nuni da wannan don mu ƙara fahimtar abin da wannan saƙon yake magana a kai. Menene illan da ya faru daga wannan batrun nusus ɗin? Ana kiran abin batrun nusus. Me ya faru daga wannan? Mafi daga cikin mafi girman illolin da muka yi wa addini daga wannan shine kowa sai ya yanki wani ɗaki cikin gidan addinin Musulunci, sai ya ce wannan ɗakin shine Musulunci, wanda ya shige shi ya shiga Musulunci, wanda bai shige shi ba to wasu ma sai su ce kaman ba cikin gidan Musuluncin yake ba. Kowa ya yanki wani ɗaki, ya yanka rigar Musuluncin daidai jikinsa, daidai hawansa, daidai san ransa. Musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ɗazu nake faɗa wa ‘yan uwa a wani taro a Kinkinau, kuma hakika ne, hakika ne, kuma mu koya wa kanmu jin wannan gaskiyar. Idan ka sami Sayyidina Abubakar yana tafiya a hanya, kai kira ka ce ɗan ɗariƙa, wallahi ba zai waigo ba. In ka ce ɗan sunna, wallahi ba zai waigo ba. In ka ce ɗan salafiya, wallahi ba zai waigo ba. In ka ce ɗan shi'a, wallahi ba zai waigo ba. Sai ka in ɗan izala, ai wai na ci shine sunan da suke da wasu suke ganin kamar nasu, to ɗan izala ba zai waigo ba. Menene zaka ce masa ya waigo? Mun gaya wa kanmu gaskiya. Musulmi, musulmi, to kaga wannan musulmi, wallahi azim mun jijji masa ciwo. Wannan kalmar ta musulmi mun jijji mata ciwo da saninmu ko da jahilcinmu, har mun koma muna ganin musulmi kamar ba ɗan uwanmu ba. Wanda yake ɗauke da wannan sifar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da ta'mim, al-muslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Al-muslimu akhul muslimi. An san ma'anan umum ko a wajen malaman lugha ko a wajen malaman usul? Duk musulmi ɗan uwan duk musulmi ne. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan. Bai keɓe da wata ƙungiya ko wata firka ko wata fahimta ba. Sannan idan mun zauna a wajen nan don girmama janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to mu girmama masa musuluncin nan nasa, mu girmama ma'abotan musuluncin nan nasa. Ina wannan magana zuciyata tana kaman za ta tsage da damuwar wai a ce al'umman musulmi sun kai matsayin da al'umman musulmi ‘yan uwansu za su haɗu suna murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, a sami wani yana jin shi musulmi ne, ya ɗaura bam a jikin shi ya je da shi da su duk. Wai musulmi ne, wani karatu ya aka yi, ina tafiyar ta karkace ne saboda Allah jama'a? Ina aka sami matsala? Dole mu fa, wato mu da ake ganin mu masu wa'azi, mu da muke faɗa ma mutane su ji, mu ji tsoron Allah, mu faɗa wa mutane gaskiya. Ko ya muke jin wani abu da ƙarfin shi a cikin zuciyarmu, to muna buƙatar hurkar gaba, wato wutar adawa da gaba Da ƙiyayya da ake hurawa tsakanin al'umman Annabi Muhammad, mu yayyafa mata ruwa. Muna buƙatar mu kusantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da junansu, ko da kuwa ala hisabi menene, ko da ala hisabi menene, kowane suna za a kira mu, kowane suna. Dan kai ba kana yi dan sunan da wani zai kira ka bane. Duk sunan da zai kira ka ba zai maka amfani ba. In ya ce maka kai ne kudubi, kai ne gausi, kai ne menene, kai ne, duk sunan da zai gaya maka na yabo ba zai amfane ka ba in ba sunan ka bane wajen Allah. Haka duk sunan da ya gaya maka na zagi, ya ce maka munafiki, ya ce riya kake yi, ya ce tara jama'a kake nema, ya ce duniya ka sa a gaba, ko me zai faɗa maka, idan ba haka bane wajen Allah ba zai cutar da kai ba wala kula mata zafri. To don me kake ɓata lokacinka akan abin da ba zai amfane ka ba a haƙiƙa wajen Allah? Ko ɗanɗanon allura a cikin ruwa ba zai cutar da kai ba, ko ɗigon allura a haƙiƙa tsakaninka da Allah. Duk yadda za a tara maka alƙab na yabo, idan ba sifanka ba ne ba amfani. Duk yadda za a tara maka alƙab na zagi, idan ba sifanka ba ne ba zai cutar da kai ba. Don Allah kar mu damu, mi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kishin addininsa, mu toshe kunnunmu daga dukkan abin da wani zai faɗa, mu kusantar da al'umman Annabi Muhammad, musulmin nan, musulmin nan, ummati ummati ɗin nan da yake faɗi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu kusantar da su da junansu, mu rage wannan gabar, mu rage wannan fitinar ta ƙiyayya da yaƙi da juna. Za a gaya muku sunaye, kar ku damu da wannan sunaye. Mu tuna shehun mu radiyallahu anhu, Sheikhul Islam radiyallahu anhu, mu tuna sunansa ma Sheikhul Islam. Sheikhul Islam, menene ma'anonin da muke cira ne daga cikin rayuwarsa radiyallahu anhu? Ko kawai shi kenan mu ba mu da aiki sai wato shatahat da zaurance da ƙara nisantar da mutane daga abin da ya kamata mu kusantar da su zuwa gare shi. Mutuna shehun nan namu fa da yake alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal muzna bal hal jibala, duka wannan abin fa ya faɗa maka me yake zuwa yi. Wallahi abin da yake kai shi al-islamu ne, al-islamu, wallahi al-islamu ne. Arumu ridal bari li nusrati dinihi, arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi mithala. Haka yan uwa, akwai tahaddi mai girma a gabanmu, tahaddi na amanar addinin nan, amanar addinin nan, mu ceci addinin nan daga hannun malahida. Yanzu abin da ake yayi shine a shigo mana da cewa addinin ma ƙauyanci ne, addinin ma rashin wayewa ne. Kuma tun muna ji a wajen su Karl Marx da ire-irensu a nisan mil 1000 da kilomita 7,000 ko 8 ko 10 daga wajenmu, yanzu ya shigo cikin al'ummanmu. ‘Ya'yan Abdullahi da ‘ya'yan Abdurrahman, jikokin Abdurrahim, ‘ya'yan Maryamu da Asiya da Barakatu, gaba da baya ‘ya'yan musulmi suna zubar da addini suna komawa mulhidai. Ni in ƙazin addinin nan ‘yan uwa, mu ƙyale jayayyan ƙabaya sanawiya, ƙabayan ijtihadi, wanda duk abin da ka ɗauka a ciki akwai wanda ya fi ka da ya ɗauki akasinsa. Duk wanda ka zaɓa a ciki akwai wanda ya fi ka wajen Allah wanda ya zaɓi ɗaya. Mu ƙyale waɗannan, mu rage shagala da su, mu bar wa malamai su ci gaba da tattaunawa. Ni in ƙazin addini, Mu inƙabin addini, mu ceci addini daga waɗannan aƙa'id ɗin, daga waɗannan abubuwan na malahida da suke kutso kai da ƙarfi cikinmu. Malahida na kutso kai, ko faɗar da kuke ta ji ana ta yi kwanakin baya, Hausawa da Fulani da menene, an kutso wasu, ilhadi ce fa ake kutso da ita cikin al'umma, aka ɓoye ta cikin rigan wai faɗa da Fulani, wanda mun san da yawa daga cikin al'ummarmu wanda suka riƙa yadda da karɓan wannan saƙon. Ba komai ba ne, maguzanci ake so a raya. Kila wani bai san abin da ake nufi da ilhadi ba. Maguzanci, ka gani irin musuluncin nan ake so a raba ka da shi, a dawo maka da maguzanci. Ta gefe ɗaya ga harkatu tansir, muna nan birni muna ta tarasho bil lisan, muna zagin juna, muna badda'ar da juna, wasu na kafirta wasu ma. Ga wasu can a ƙauyukanmu suna shigar da mutanen da kakannin kakanninsu musulmi ne, ana raba su da addinin musulunci, ana ba su sabon addini. Da Allah, addinin manzan Allah na sallallahu da muke taruwa mu ƙayata waje mi kaza, don Allah addinin nan nashi bai cancanci wannan kishin da soyayya? Shin soyayyar zai ƙare a harshe, a da'ira mai yabo mai jazba? A nan za mu ƙarar da soyayyar mu? Shin ba wani mataki gaba da nan saboda Allah? Don Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan alal mustawar dini. In ka zo alal mustawar khuluqi, wato halayenmu, mu masu karantar da mutane, masu faɗa wa mutane, sai ka ga mun raba addini, mun mai da addini saɓanin abin da sahabbai suka koyo wajen manzon Allah sallallahu alaihi. Mutum ɗaya zai shekara 9 yana koyon sura ɗaya, saboda kowace aya a wajen shi karatu in an iya an aikata, ba an aikata ba ya zama ɗabi'a, ya zama hali, ya zama ɗabi'a. To shine a wajen shi ya iya karatu. Amma mu mun gamsu da cewa mu haddace Bukhari, mu haddace Muslim, mu haddace Abu Dawud da Tirmidhi, a jawo mana duk mas'ala a mudawwana mu baje mi bayani, amma ba zai hana a ba mu amanar masallaci mu cinye ba, ba zai hana mu yi mu'amala da mutane mu ha'ince su ba, ba zai hana mu ƙullaci mutane mu dukkan ɗabi'un da muke da'awan muna karantar da mutane. To babban illan wannan shine, kamar yadda na faɗa a farko, yana muna koya ma mutane ne cewa shi fa karatu daban, aiki daban. Ba wai dan ka zama malami sai ka yi aiki da abin da kake karantar wannan ba. Sai haka al'umma sai ta mai da karatu drama, sai ta mai da karatu wasan kwaikwayo, entertainment shine right word ɗin. Sai ta mai da karatu entertainment, sai a riƙa kai wani ai yau walar wane ya ne ake cewa, irin kaji ana cewa wane yau ya yi caji, ko karatun ya daɗi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Me ya haɗa karatu da ya daɗi? Ka aikata shi duka ne kake maganan ya daɗi? Ai daɗinsa ka aikata shi, daɗinsa ya zama maka ɗabi'a, ka sifantu da sifan da ake karantarwa. Ba mu taru don entertainment ba, ba mu taru don mu burge ba, ba za mu bar duk ayyukanmu ba mu zo nan don a ce muna da ilimi, ko a ce wallahi mun iya karatu, ko a ce karatunmu ya daɗi, ko a ce karatunmu ya kashe jiki ba. A'a, don yanda muka shigo mu fita mun fi haka cikin alkhairi, don mu ƙara gaba, don halayenmu su ƙara inganci, halayenmu su garu. Muna da azma akhlaqiyya, babu kokonto cikin wannan. Al'ummarmu tana cikin azma, muna da'awan addini amma halayenmu suna ƙaryata mu, ɗabi'unmu suna ƙaryata mu.
Ba wani abin mamaki ba ne yau mutum na filin maulidi, gobe yana wajen gala, gala ake cewa ko menene? Gala. Yana wajen iskanci, yana wajen kallon ba iskanci da rawa da lalata. Ba wani abin mamaki. To da Allah, ya zaka haɗa wannan shakhsiyar waje ɗaya? Ya wannan mutumin zai zama shakhsiya munsajima ma'a nafsiha? Halaye suna cikin haɗari a cikin al'ummanmu. Mu koma hayyacinmu, mi inƙazin halaye, mi inƙazin ɗabi'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in dai zai gaya maka hadisin al-Hakim wanda ya ce sahihun ala sharti Muslim ko, inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Inna ma bu'istu, ba aiko ni dan komai ba sai dan in cika kyawawan halaye. To mu yi maulidin kyawawan halaye mana. Ba aiko ni don komai ba sai dan in cika kyawawan halaye. Ina muke cikin wannan kyawawan ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Al'ummar mu ta zama koma baya shekaru 30. Mu da wayanmu mun san lokacin da idan wanda ba musulmi ba yana neman mai amana, in ya ga Muhammadu, ko bai san inda ya fito ba, ya ga amintacce. Da Allah, ina musulmin wannan lokacin? In ya ga Abdullahi ya yarda da shi. Yanzu yana neman ya zama dalilin ma tuhuma, dalilin tuhuma ya ga musulmi, to dalilin shakka da tuhuma. Mu duba halayenmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tambaye shi, ayyul muslimina khair, wani musulmi ne yafi alkhairi? Yace ahsanuhum khuluqan. Sakar ka ɗauka yawan sallah, yawan ƙiyamun laili, yawan haddace karance-karance, yawan iya magana, yau duk ba shi bane. Ya kake cikin halayenka? Ɗariƙan nan da kake gani, kana jin ana cewa ɗariƙa ta hallukan da ta haƙuƙan, a babin mu'amala da halittan Allah gaba ɗaya, takhalluk ɗin ne manufan ɗariƙa, takhalluk ɗin ne. Saboda haka shi yasa wasu sufaye ma za su ce maka a tasawuful khuluqu, man zada alayka fil khuluqi zada tasawuf ɗin ba komai bane sai ɗariƙa, wato ba komai bane sai kyawawan halaye. Amma ka ja wuridan, ka je ka ja, kana ta wuridi, kana ta wazifa, kana zikiri, kana lazimi, amma bai canza ka a ɗabi'u ba. Da lada, na'am, insha Allah muna fatan, amma kar ka manta cewa dama ai ƙananan abubuwa dama za su kai don musulmi aljanna. Yanzu muna maganan khilafa ne. Kar ka manta cewar subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna samawati wal ard. Kar ka manta la ilaha illallah kafa ɗaya tamla'ul mizan. Kar ka manta man qala subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim fil yawmi mi'ata marratin huttat anhu khatayahu walau kanat mithla zabati dhahab. Wannan dama ai sananne ne. Amma ina khilafar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin halittan Allah? Saboda yan uwa, wallahi khuluq yana cikin haɗari, yana cikin garari. ‘Ya'yanmu in ka jera su, ni ɗin nan, a'udhu billahi min kalimati ana, an sa na kawo mutane a ɗauke su aiki a waje biyu. Zan faɗa duka biyun yanzu, ba zan faɗi wuraren ba. Waje ɗaya aka zo aka bi duka procedure, yaran suka wuce. Da aka je test na ƙwaya da shaye-shaye, irin jini a duba ko akwai wani illa, dukansu aka zubar da su, duka duka aka zubar da su. ‘Ya'yan musulmi, ‘ya'yanmu ‘yan shekara 15 zuwa 25, in ka tara 100 yanzu a ɗaki, ka ce kowa sai an yi test ɗin jini na shan wani abu mara kyau kafin ya fito, da ƙyar rabi za su fito, da ƙyar rabi za su samu su fito. Ina muke ni da kai? Me muke yi akan wannan?
Dukanmu mun san labarin da NDLEA suka faɗi ko? Ana cewa garin Kano wani abu, wani kwalba, wani ruwa na kwalba ne, sunan shi codeine, ana shan kwalba miliyan 3 ne ko nawa ne a sati, miliyan 3, kwalba miliyan 3. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne wannan a garin Kano kawai ana consuming. Duk da dokoki da ake sawa na muraƙaba na hani, ‘ya'yanmu duk sun zama mashaya. Me muke yi? Me muke yi? Khuluq yana cikin garari. Yara samari da 'yan mata suna abin da ko maguzawan suka zo sai sun kalle sun zama ƙauyawa da sunan wayewa. Khuluq yana cikin garari. Malaman addini suna buƙatar su tashi da gaske su tarbiyyanci ji. Idan manhajinmu, shi yasa nace manhajinmu ke buƙatar bita. Idan manhajin ne ke da matsala, mu koma mu gyara manhajinmu. Kuma wallahi manhajin ne da matsala. Mun riga mun raba karatu da aiki. Mutane ba su ga ɗabi'un a cikinmu. Da yawa daga malamai magabata, ba karatu ɗaya daga cikin sahabbai yana gaya wa tabi'ai, ya ce ba wai karatu kuka fi sahabbai suka fi ku ba, yawan haddace hadisai da yawan sanin hukunce hukunce da mai Allah duk ba su fi ku wannan ba. Abin da suka fi ku, tsayawa a cikin umarnin Allah, bin Allah, aiki da abin da suka sani komin kankantansa. Dukanmu mun san kissan Imam Malik da Muhammadu bin Munkadir. Ba wai tarin karatu ne Muhammadu bin Munkadir ya fi Imam Malik, amma aiki da karatu ne. Imam Malik ke gibba daga Muhammadu bin Munkadir. Mu duba wad'unar ijtima'i, yan uwa, mu duba wad'unar amni. Zan tsaya daga nan kawai saboda abin qul la haraj. Mu duba halin da muke ciki na aminci a ƙasanmu yanzu, halin da ƙasanmu take ciki. Shekara 7, 8 da suka wuce, mutum zai tashi daga Abuja ya tafi Maiduguri ƙarfe 2 dare. 7, 8 kawai. To ko bai je Maiduguri ba dai zai je Potiskum ko zai je Azare 2 dare. Ko ba haka ba ne? Yanzu da rana tsaka ake tara mutane, ana ɗaukan su, ana kora su kamar dabbobi, ana cinikin su kamar goro. Ba mu ganin muna da masuliya? Kawai iyakar maganan kenan laifin hukuma ne. Shi malami ba ya da amsa ga wannan, sai an tambaya ya ce a koma wa Allah. In ka ce mashi menene koma ga Allah ma bai sani ba. Shi malami ba shi da amsa, malami ba ya da solution, ba ya da ta cewa ga waɗannan matsalolin na al'umma. Shin mun rattaba unguwanninmu? Ma wata mata, zai zama ƙarshen abin da zan faɗa in Allah ya tana faɗa mana a Jos. Ina yawan maimaita wannan kissa, ina fata tasirin da maganan yemun ya yi wa sauran 'yan uwa. Ta ce a unguwansu a Jos, Jos ba, ba Zaria ba, ba Kano ba, Jos. A unguwansu a Jos suna da malamin allo. Ta ce kowane mai gida a unguwan ba shi da tashin hankali, ba shi da tashin hankali kaman ya ji wannan malamin ya mashi sallama bayan magriba. Ya yi sallama gidansa bayan magriba don ya san cewa ɗansa bai je makaranta ba. Ɗansa ya yi laifi bai je makaranta ba. Ba wani mai kima a wannan unguwan kamar wannan malamin, ba wanda ake girmamawa kamansa. Ta ce in ya zo ya zauna a ƙofar gida bayan la'asar, to ba yaron da zai gitta ya wuce ba zuwa makaranta ba, kuma ba yaron da malam zai ɗauki mataki a kansa ba ya ce don mene. Ya gagare mu ne mu dawo da wannan ƙiyar ɗin unguwanninmu, mu fara gyarawa daga zawiyoyinmu, daga gidajenmu, daga unguwanninmu? Ba ma ganin in muka yi wannan za mu magance wannan matsalolin? Ba mu ganin za mu hana wannan fitinan faruwa?
Koko kawai mun ɗauka shi kenan abin da ake nema daga wajenmu, mu haɗu shekara-shekara mu wa'azi, mu ji daɗi, mu ci abinci, mu rabu? Anya, anya, a haka matsalolinmu za mu magance su? Ai in jawabi ma, jawabin kan shi da muke yi yanzu, bai dace a ce ni nake wannan jawabin ba. Ya kamata a ce ‘ya'yanmu ne suke jawabin, mu kuma an bar mu mun koma mun maida hankali a bitan manhaja da tabbatar da shi da tarbiyyar masu tasowa. Saboda yan uwa, mu faɗa wa kanmu gaskiya, muna da tahaddi mai girma. Mu rungumi addinin Musulunci a matsayinsa na Musulunci, mu ƙara kusantar da al'umman Musulmi zuwa ga junansu, mu ƙarfafa zumunci da soyayyar al'umman Musulmi da junansu. Ko me za su ce mana, ko me za su ce mana, za su kira mu da sunaye, wannan sunayen ba sunayenmu ba ne. Inna ma yasubbuna wa yashtumuna mudammaman wa ana Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya fi mana. Ranka daɗe, ranka daɗe. Allah ya ƙara yarda, Allah ya ƙara yarda.